Wanda ya shekara 70 ba yau ba.
Kuma gashi nan ka gan shi garau.
Barkan ku da ran.
Tana live program.
Siyama. Tana nan dai wurin su bayan sa.
Na APC Kebbi State, you are welcome. AIG Amulsa, my friend, you are welcome. AIG Amulsa, you are Sokoto State Governor, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, muna maka barka da zuwa wakilin His Excellency mai masaukin baki, Senator Abubakar Atiku Bagudu, you are welcome. Chairman, National Chairman, APC na Nigeria, former Governor Nasarawa State, Alhaji Abdullahi Adamu, you are welcome. Your Excellency, former Rayu, Chairman na girman Musulunci, za a aure, muna roƙo wayoyi ga direbobi da security kai na buga jikinka. Shi muna buƙatar huɗu ba takaitacciya da sallah huɗu ba takaitacciya. Farfesa MNI Mansur Ibrahim Sokoto, hafizin Qur'ani, masanin hadisai. Ina chief of staff, ina Garma, please. Akwai shi da muka ce a yau da ba wani buƙata da za an taso daga
Number one, number two, number three.
Wanda zai aure ta, Abidina Lawal Abubakar.
Ina ya suna magana.
A'a, ba shi kawai yana
Assalamu alaikum, Your Excellency Alhaji Abdullahi Adamu Turakin Kebbi. Ni mai shari'a Muhammad Lawal Garba na Kotun Koli ta Najeriya, wakili ga Abidina Lawal Abubakar, ina nema masa auren abin walinka Hadiza Sulaiman Muhammad Argungu Jarman Kebbi, aure bisa ga sunna ta manzon rahama Hakimin Nabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam.
Ana neman
Alhamdulillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ni Abdullahi Adamu, waliyin Khadija. Na baka Khadija ka kai wa ɗanka aure shi mai sallallahu.
Alhamdulillah, na karɓan ma Abidina Hadiza a matsayin mata ta aure ta sunna Annabi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Domin al'umma Annabi da ke
Ya isa ba, ka san lawyer kake kawo.
Domin
Ya isa, ya wadatar. A yan uwa.
Domin al'umma annabi suka zo shaida wannan aure, mun tabbatar da cewa mun saya ɗiyarmu sadaki na ₦100,000. Alhamdulillahi, manemanta sun ba da wannan sadaki na kadar.
Aure na biyu shine na Fatima Suleiman Jarma da Fatima Suleiman, a waliyinta shine babban minista na 'yan sanda na Najeriya, mai girma mai gari da yaƙi gare ka za a nemi wannan yarinya, sunanta Fatima.
Ni na wakilin Abubakar Bello Alƙali. Sunana Ibrahim da Karatu.
Okay.
Sannan na taho da alfarma ga wakilin Fatima.
Wali.
Wakilin Fatima don ya ba mu Yesu Fatima aure in ba ɗana Abubakar bisa ga suna ta manzo Allah sallallahu alaihi
Ya wadatar, bayanin ka yayi kyau. Kawo ka ba minista ɗanai Abubakar Bello.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ni Muhammadu Mai Gari Yaƙi Katukan Sokoto, kuma waliyin Fatima Suleiman Jarman Kabi. Na ji buƙatar da alƙali ya kawo ta wakilcin ɗansa Abubakar Bello Alƙali domin ya haɗa shi da ɗiyanmu Fatima. To bisa ga amincewar dukkan 'yan uwa da abokan arziki da dukkan sauran uwaye na Fatima, na aminta mun ba da wannan aure na Fatima zuwa ga Abubakar bisa ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi sadaki 100,000, amma ina tsammanin har yanzu ba a biya ba. Na alƙali. An biya? Yau ba biya ba.
Yayan Chief of Staff German Kebbi wurin da akwai wuya.
To masha Allah, yanzu na tabbata an biya. Allah ya sa auren albarka.
Allah ya sa albarka.
Abubakar ɗana wannan aure Allah ya sa mai albarka da ni.
Wallahi inda kai kace ka amsa zan ce haramu abada.
To ban ce ba.
Shine wakili yanzu ba wali bane, wakili Imrana Suleiman Jarma. Abubakar Kyari, kai roƙo za ka yi, gawa zai roƙa.
Rajim bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sanata Abubakar Kyari, mataimakin National Chairman Sanata Abdullahi Adamu. Ni ne wakilin Imrana Sulemanu Jarma. Ina neman ma Imrana auren Khadija Musa Argungu a hannun waliyinta Abubakar Idris bisa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bari haka nan mu ji ko ya yadda a bashi.
Abubakar Udu Idris Dallatin Gwandu, a madadin Alhaji Musa Lawal da duka zuri'ar gidan Malam Lawal, na ba da auren Hadiza Musa Lawal a haɗa ta da Imrana Amani Suleiman bisa ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina son shaida muku cewa an yi sadaki 100,000 kuma biya na kai.
Da Abubakar Kyari na karɓa wakilin Imrana da nake na karɓa ma wa Imrana Suleiman Khadija Musa Argungu. Allah ya ba su zaman lafiya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار، فآتنا الله وأجارنا من النار. يا musulmi, kamar yadda kuka saurara, wakilai na wayannan angaye guda uku sun roƙi izinin waliyai na wayannan amare 'yan mata guda uku. Waliyai sun amince, sun aurar da 'ya'yansu, ko wani ya aurar da ɗiya ta yi matsayin shi na waliyi. Ga shi angon da ake son a aurar da ita garai, kuma an biya sadaki, an yi siga, komi ya cika. Jama'a kun shaida, kun shaida, aure ya ƙare. Matsalar mu shine inda malamai suke zaune. Akwai shugaban Kebbi State na Jibwis, Liman Aliyu Ladda, Liman Musa Mungadi, Farfesa Dr. Wali, malaman masarautarmu, ku zauna inda kuke. Ga Allah malami guda ya addu'a ya isa. A mika musu microphone don Allah, malami guda, sauran malamai sai ya haƙuri.
Ya Allah, ka wa muna asiri duniya da lahira. Ya Allah, wa'annan auren rashin Allah ka sa musu albarka. Ya Allah, ka shirya yadda ma'auratan nan kan yi aljanna firdaus ce makoman mu tare. Dukkan wanda ya sa hannu ne ga ci gaba da wannan al'amura na wannan aure, Allah ya saka mai da aljanna. Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoman mu duka baki ɗaya. Wa'anda ba su samu damar yin auren nan ba, Ubangiji Allah ya ba su, wanda suka yi Allah ya ba su ikon riƙawa. Allah ya saka ba al'ummar mu da alheri. Allah ka zama da ƙasar mu lami lafiya. Allah ka janye husuma cikin al'ummar mu. Allah ka kawo muna zama lafiya mai dorewa. Ka gabatar da al'ummar mu ga dukkan aiki na alkhairi. Albarka annabi rahama sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. A cika da fatiha baki da. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To da Allah wayanda annan gaba su hita tukuna.
To alhamdulillah dai, da farko dai jama'a sun yi tururuwa sun zo wannan kiran da Jarman Kabi ya yi. Kaga mutane da kowane fanni, daga Northwest, Northeast, South South, South East, kowane ɓangare mutane sun zo su ansa kiran Jarma bisa ga ɗaura 'ya'yan shi da ya yi, 'ya'yan shi mata guda uku. Su kuma amare da angaye muna ba su shawara su yi haƙuri da junansu. Sun ga yadda iyayensu suke zaune da iyayensu lafiya lau shekaru aru aru, su ma su yi koyi da wannan abun don su zauna zaman musulunci, zaman aure, har Allah ya karɓi rayuwarsu a tare. Fatan mu kenan a ga gare su.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai muna murna ƙwarai da gaske da Allah ya nuna mana wannan rana da aka sa, sannan kuma ga ya an zo mun shaida an ɗaura wannan aure. Saboda haka muna fatan duk wanda ya zo daga wurare daban-daban, da national chairman na APC da tawagashi, da national woman leader na APC na ƙasa, da sauran manyan baƙi na cikin gida da waje, duk wanda ya zo Allah mai da su gidajensu lafiya. Sannan kuma wannan yarinya da aka ɗaura ma aure, Allah ya sa wurin zamanta ne, kuma Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba. Sannan abin da ya rage gare su ladabi da biyayya na gidan aure, yi na yi, bari na bari. In aka yi haka, insha Allahu za aure zai ɗore, kuma sannan za a samu zuri'a ɗaya ba. Sannan sauran jama'a kuma da suka zo da wurare, Allah ya mayar da su gidajensu lafiya. Sannan mu kuma da muka zo tawaga na camomi, domin Algon baya nan yanzu, ni an mataimakin Algon. Saboda haka camominmu da suka zo wannan buki, Allah ya mayar da kowa gidajensu lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwana mu na rana mun aurar da 'ya'ya guda uku. A babban maganar da zan yi nan, auren dan da muka yi yau ya nuna mana abubuwa guda biyu. Na ɗaya, mun raye da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, girma da ɗaukaka da Allah ya kawo ma jihar Kebbi baki ɗaya. Auren nan ya nuna muna zaman lahiya lau da muke da mutanen ƙasa baki ɗaya, ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, da tsohon chief of staff Jarman Kebbi, Alhaji Suleiman Muhammad Argungu. Babu tantama Wanda da ya ga sahun wayanda suka to ɗaurin aure masallacin Juma'a ya san Najeriya ta haɗu wuri guda. Gwamnatin jihar APC ta Najeriya ta haɗu wuri guda. Musabbabin haka kuma, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, Allah ya ba shi hikima da basira na yayi ƙoƙarin a zaunar da mutane su zauna lahiya, a samu haɗin kai. Kullum yana ce mana ba a samun haɗin kai, ba a samun ci gaba sai kai ya haɗu. To kuma ina da tabbacin wannan abin da kuka gani shi zai muna translating duk abin da zai faru a ƙasa ga in Allah ya yarda.
Wani kira za ka yi ga su ma'auratan?
Eh to, ba kiran da zan yi ba mai yawa ba ne, saboda ina da tabbacin abu ɗaya. Duk irin tarbiyyar da ya kamata a ba su wadda addini ya tanda, na san an ba su ita. Na ɗai, an musu suna. Na biyu, an ba su tarbiyya. Na uku, an sa sun yi karatu. Tarbiyya wadda nake magana irin ta addinin Musulunci, kuma an samu musu aikin yi. So duk inda ka shi irin wannan sharuɗa da Ubangiji ya ɗora ma mahaifa akan 'ya'yansu, za a ga ci gaba zai riƙa tahowa kowane lokaci. Kuma in Allah ya yarda za su zama saman lahiya mai ɗorewa. Abinda kawai za mu roƙon Ubangiji, Allah ka haɗa kansu, ya haɗa arzuka, ya sa aure na dindindin.
Da farko muna Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi godiya, kuma muna ƙara wa 'yan uwa murna bisa ga wannan aure da aka yi na ɗiyanmu, kuma muna roƙo Allah ya ba su zaman lahiya, Allah ya saya alheri. Kuma muna fata duk wanda suka zo taya mu murna, Allah ya mai da su gidajen su lafiya.
Ko akwai shawara ga su yaran ma'aurata?
Eh to, shawara dama ai abin da mun gada ce, yanzu za su yi haƙuri. Ko ya aure za a ce ka yi haƙuri. Haƙuri ya kai iyayensu inda suke, haƙuri su ma ya kai su har su aurar da ɗiyansu. To su ma sai su yi haƙuri, su ga abin su gani su ki gani, kuma shi miji shi zai yi haƙuri. Idan Allah ba su zuriya zai ga abin da yasa ake cewa a yi haƙuri. To haƙuri nan shi ala muna kira gare su don Allah su sa haƙuri gaba, su riƙa sunan manzo sallallahu alaihi wasallam.